Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina mika godiya ta ga duk al'ummar da suke bibiyar mu a wannan tasha ta Ansar Da'awatis Sunna. Muna godiya matuƙa sosai ga masu son ganin shirye-shiryen mu. Da zarar mun ɗaura, ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa. Shine zai ba ku damar muna ɗora shiri za ku gani. Sannan kuma ga masu son yin a musu hoto ko bidiyo, muna yi kamar wanda taro wanda ya shafi sauka ko kuma abu dai na taro dai na abin da ya shafi addinin musulunci, wannan duk muna yi. Sai ku tuntuɓi wannan lamba ga ta nan akan ga ta nan, sai ku domin neman ƙarin bayani sai ku kira. Mun gode.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. Bayan haka, assalamu alaikum warahmatullah. Wannan littafi da muke karanta na Ta'alimul Muta'allim, Tariqat Ta'allum, wanda shine darasi na 9 a cikin wannan littafi mai albarka. Kai, kana ɗauka hankalin. Za mu tashi a cikin fasulun fi bidayati sabqi wa qadrihi wa tartibihi. A wancan lokacin na fassara albaz da mujiya, ko na manta maimakon shahu, baz shine shahu ko, a cikin baitin da muka karanta a baya. Hankali na ya ɗauke saboda yawanci wani abun sai ya ɗau hankalinka. Cikin baitin da aka ce fa kam ɗibin ya fuhu wala ka miskin, nawa ne turare yake ƙanshi amma ba kamar almiski ba. Wa kam tsairin ya ɗiru wala ka basi, nawa ne tsuntsu yake tashi amma kuma ba kaman shaho ba. Cikin wannan baitin. A yau za mu ci gaba fasulun fi bidayati sabqi, fasali a cikin fara neman karatu, neman ilimi kenan. Wa qadrihi, da gwargwadonsa, gwargwadon yanda ya kamata ka koya, wa tartibihi, da kuma jeranta shi. Kana ustazuna Sheikhul Islam Burhanuddin rahimahullah, malamin ya kasance Burhanuddin, Allah masa rahama, yuqifu bida ma'ana bida'ata sabq, ya kasance yana fara tsaida ranar da zai fara karatu ala yawmil arba'a, a ranar Laraba. Kana yarwi fi zalika hadisan, ya kasance yana rawaito hadisi a cikin hakan, wa yastadillu bihi, sannan kuma yana kafa hujja da shi wannan hadisin. Wa yaqulu, yana cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma min shay'in budi'a yawmal arba', babu wani abu da za a fara shi a ranar Laraba illa wa qad tamma, face haƙiƙa ya cika. Wa hakaza kana yaf'alu Abu Hanifa rahimahullahu ta'ala, kamar haka Imamu Abu Hanifa yake aikatawa, Allah ya masa rahama. Wa kana yarwi hadha haditha, ya kasance yana rawaito wannan hadisin an ustazihi, daga malaminsa al-Imamu al-Ajallu Qiwamuddin, ma'ana Qiwamuddin Ahmad bin Abdurrashid kenan rahimahullahu ta'ala. Wa sami'tu mimman athiq bihi, ya ce na ji daga wanda na dogara da shi, ma'ana na aminta da shi, ya zamto abin dogaro na. Anna Sheikh Aba Yusuf Alhamdani rahimahullahu ta'ala, haƙiƙa a Sheikh Abu Yusuf Alhamdani Allah masa rahama, kana yuqifu kulla amalin min al-a'malil khair, ya kasance yana fara kowane aiki daga cikin ayyukan alkhairai ala yawmil arba, ranar Laraba. Wa haza, ya ce wannan Li'anna yawmal arba, domin haƙiƙa ita ranar Laraba, yawmun khuliqa fihi nur, rana ce da aka halicci haske a cikinta, wa huwa yawmu nahasin, kuma rana ce ta tsanani fi haƙƙil kuffar, a cikin haƙƙin kafirai. Ɓangaren muminai ta zamto alkhairi a gare su, kafirai kuma ta zamto tsanani a gare su. Saboda kamar yadda aka ci a cikin haƙƙin kafirai an rawaito akan halakar da wasu mutane daga cikin kafirai a wannan rana, ko an halakar da su. Fa yakunu mubarakan lil mu'minin, sai ta kasance mai albarka ga muminai ita wannan rana ɗin, duk abin da za a fara a ciki. Wa amma qadru sabiqi, amma gwargwadon yanda ake fara neman ilimi, to shine nan. Wa amma qadru sabiqi, amma gwargwadon yanda ake fara koyon ilimi fil ibtida'i, a lokacin da zaka fara, faqad kana Abu Hanifa rahimahullahu ta'ala, haƙiƙa Abu Hanifa ya kasance Allah masa rahama, ya haki yana rawaitowa an Sheikh al-Qadi al-Imam Umar bin al-Imam Abi Bakar az-Zarnuji rahimahullah, daga Sheikh al-Qadi al-Imam Umar bin al-Imam Abi Bakar az-Zarnuji Allah masa rahama, yace annahu qala, yace kana mashayikhuna rahimahumullahu ta'ala, malamanmu sun kasance Allah ya musu rahama, sun kasance ko kuma qala mashayikhuna rahimahumullahu ta'ala, malamanmu Allah ya musu rahama sun ce yambagi an yakuna qadru sabiki, ya kamata ya kasance gwargwadon yanda zaka fara neman ilimi ya kasance lil mubtadi, ga wanda zai fara, qadara ma yumkinu dabduhu, gwargwadon yanda zaka iya haddace shi. To haka ya kamata lokacin da zaka fara karatu, kamar yadda shi wannan malami yake cewa malaman su sun kasance suna faɗa cewa ya kamata abin da zaka fara neman ilimi da shi ko ka fara koyo na ilimi ya zama to abin da gwargwado ne wanda zaka iya haddace shi. An gane? Bil i'adati marratayn, ta hanyar maimaitawa sau biyu, bil rifqi, da sauƙaƙawa, ma'ana cikin sauƙi. Wa yazidu kulla yawmin kalimatan, kowace rana zai ƙara kalma ɗaya, hatta innahu, har ya kasance shi ɗin, wa in ɗala sabuqu, ko da kuwa wanne neman ilimin nasa zai yi nisa, wa kasura kuma ya yawa, yumkinu dabtuhu, zai iya haddace shi bil i'adati, da maimaitawa, marrataini, so biyu. Wa yazidu bir rifqi, sannan kuma zai iya ƙarawa da tausasawa, ma'ana cikin sauƙi, wa tadrij, da kuma abin da yake daki daki, zai dinga bin abin daki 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 daki, bi tadrij kenan. Wanda yake nuna maka ɓangaren ilimi ba a gaggawa a cikinsa. Duk abin da za ka yi mai kyau ka kyautata, ba mai yawa ba wanda ba kyau a cikinsa. Ko da aya ɗaya ce kake a rana, matuƙar za ka haddace ta da kyau, ya fi ka yi shafi ɗaya ko biyu wanda haddace mara kyau. To shi sa yake gaya maka ya kamata ga wanda zai fara ilimi ya ɗauki karatun da ko hadisi ne ko ƙur'ani ne ko menene, in za ka yi, ka yi abin da za ka iya haddace shi cikin sauƙi so ɗaya so biyu, za ka iya ƙarawa cikin sauƙi nan ma. Fa amma iza ɗalat sabuqu, yace amma idan wannan neman ilimin yayi nisa fil ibtida'i, a cikin lokacin da zai fara, wahtaja ila al-i'ada, sai yayi buƙatu izuwa, ma'ana yayi buƙatu izuwa maimaitawa 10 marrat, so 10, fa huwa fil intihai aidan, to haka ma zai kasance a ƙarshe kamar haka, ko ya kunu kazalika, zai kasance kamar haka, tunda me ya tsawaita bai ibi kaɗan ba a karan farko, to kaga ko a ƙarshe ma haka zai kasance mai yawa ɗin. Li'annahu ya'tadu zalik, Domin ya riga ya saba da haka. Wala yatruku tilka al'adata, ba zai bar waccan al'adar ba, illa bi juhudin kasirin, sai da ƙoƙari mai yawa. Wa qad qila, haqiqa an ce, as-sabqu harfun wa takraru alfun. Ko aka ce as-sabqu harfun, koyan ilimi harafi ɗaya ya kamata ka koya, wa takraru alfun, maimaita kuma su dubu. Ma'ana abin da ake nufi a nan, ana maka kinaya ne akan kakka yawaita neman ilimi, ka ɗibi kaɗan wanda za ka iya maimaita shi so dubu cikin sauƙi. To shi ne ya gaya maka asabuku harfin, neman koyan ilimi harafi ɗaya ne, kamar harafi ɗaya ka yi, ma'ana kaɗan kaɗan. Wa takraru alifin, maimaita kuma su dubu. Kaga an fi so a yi ta maimaita, a maimaita da yawa, a ibi kaɗan karatun a ɗauki kaɗan a maimaita da yawa, shine abin da ake so. Wayan bagi an yaftadi a bishai'in yakunu aqraba ila fahimihi, ya kamata ya fara da abin da zai kasance shine mafi kusa da fahimtarsa shi ilimi. Kaka fara daga can sama, ko hadda ce ma sai ka je bakara, ku duk kuskure ne wannan. Kamar yadda ake wa yara a fara musu hadda daga bakara wanda ba su ma iya baki ba. Ya kamata a ce abin da suka saba da shi irin su Fatiha da Nasi, wanda zai saurin riƙewa a wajen hadda din. To shi yasa za ga da yawa sun fara hadda sun daina, saboda an ɗauko musu wajen da yake musu wahala, wanda ba su iya shi ba, ba su saba da shi ba. Ko da babba ne in zai fara hadda, ya fara da inda ya saba da shi tun yana yaro. In ya zo hadda za ta yi masa sauƙi, zai ta kwaɗayin bari ya ƙara, gobe ma sai ya ji cikin sauƙi ya haddace, jibi ma sai ya ta shauƙi wajen hadda. Amma ya ebo wajen da ya zai ta yi, zai ta yi bakara kafin ka gama ta izu 5 ce, sai ya ga hanya a sura ɗaya ko yake har yanzu. Amma irin surori gajerun nan za ga yayi sura 10, sura 20, amma sai ga izu fufuka izu 1 2, an gane ko? Amma ya surori zai ji nishaɗin ya shiga wannan sura ya fita wannan sura, ya shiga wannan sura ya fita wannan sura. To shi sa ya ce ya kamata ya fara da abin da zai zamto mafi kusa da fahimtarsa shi ilimi, kakka ɗauko wanda zai ma wahala. Wa kana shekul imamul ustazu, a shekul imamul Ustaz ya kasance Sharafuddin kenan al-Aqili rahimahullahu ta'ala, ya kuli yana cewa as-sawabu indi, abin da yake daidai a wajena, fi haza, a cikin wannan, ma fa'alahu mashayikhuna, shine abin da malamanmu suka aikata, rahimahumullahu, Allah musu rahama. Fa innahum kanu, domin su sun kasance, yaqtaruna lil mubtadi sigaral mabsut, sun kasance suna zaɓa wa wanda yake mai fara karatu abin da yake ƙananan littafai, ‘yan ƙanana ƙananan littafai wanda ba su da girma, shafin 20, shafi 10, shafi kaza, irin wannan littafan wanda suke ƙanana, wanda zai taimaka wa ɗalibi wanda yake mai fara karatu, wanda me zai zamto cikin sauƙi zai fahimta. To shi yasa malamai a wancan lokacin zaka fara karatu sai a ce to ka fara tun daga tushe na ƙasa ƙasa, littafan da suke ƙanana ƙanana. Idan ka gama su sai ka yi sama, ƙwaƙwalwarka tana ƙara buɗewa kana sama, ƙwaƙwalwarka tana ƙara buɗewa kana sama. To sai ya zama mutum ya fahimci darasi mai yawa. Ya ce aka ce akwai lokacin da wani malami ya samu daga wani ɗaya daga cikin malamai yana umartar ɗalibinsa da me ya lizimci ƙananan littafai. To a lokacin sai wannan ɗalibin wanda ya fara karatu ya shagaltu da ƙananan littafai, bai fara da manya-manya ba. To kafin ka ce mai har ya zamto ya yi ilimi mai yawa, ya zama babban malami, dalilin wannan shawarar da malamin su ya bashi. Saboda su ƙananan littafan hanya ce da za su kai ka zuwa ka fahimta da wuri-wuri, a cikin sauri za ka fahimta, za ka iya karanta su ka yi karatu mai yawa ba tare da gajiyawa ba. Kuma haka kai mai kai ta sama, kai karanta wannan littafi, karanta wannan littafi, haka kai zuwa ga manyan. To fa innahum kanu yaktaruna lil mubtadi, sun kasance suna zaɓa wanda ya fara karatu sigaral mabsut, ƙananan littafai, li'annahu aqrabu ila al-fahmi, domin su suka fi kusanci zuwa ga fahimta, cikin sauƙi za a fahimta.
Wadabti, da kuma haddacewa. Wa ab'adu anil malalati, kuma su suka fi nisa daga gajiyawa, ba za ka gajiya ba saboda ba su da yawa. Wa aksaru wuqu'an bainan nas, kuma shine mafi yawan abin da yake afkuwa tsakanin mutane. Saɓanin manya-manyan littafai da manya-manyan ilimin muka baya faruwa a cikin mutane, ba kowa yake yin wannan. Sai wanda ya ilimin ya yi nisa shi zai kai ga wannan manya-manyan littafai. Wayan bagi, ya kamata an yu'allaka sabuqu ba'da dabti, da a rubuta abin da aka koya na ilimi bayan an haddace ya kamata. Wal i'adati kasiran, da kuma maimaitawa da yawa. Ka haddace, kai ta maimaita, kai ta maimaita, sannan ka rubuta, maganin mantuwa. Fa innahu nafi'un jiddan, domin wannan zai amfana sosai. Wala yaktubu muta'allimu shay'an la yafhamuhu, kada wanda yake koyan ilimi ya rubuta abin da baya fahimtarsa ko ya rubuta abin da bai fahimta ba. Lallai lallai abin da zai rubuta ya fahimci shi. Fa innahu yurisu kalalata tab'i, domin wannan yana gadar da abin da yake gajiyawa ta ɗabi'a. Indai kana rubuta abin da baka gane, to zaka gajiya. Saɓanin a ce abin da kake rubuta ka san abin da kake rubuta, to zaka yi nishaɗi wajen rubuta shi. Wa yuzhibu fitna, sannan kuma yana tafiyar da ƙwaƙwalwa lokacin da kake rubuta abin da baka fahimta. Wa yudi'u awqatahu, sannan yana wulakantar masa da lokutansa. A banza zaka wulakantar da lokacinka ba tare da ka fahimci komai ba. Wa yanbaghi an yajtahida fil fahmi anil Ustaz, ya kamata yayi ƙoƙari wajen fahimtar ilimi da wajen malami. Wajen malami shi zai koya masa ya fahimta, kai da kansa. Amma Qur'ani ya je ya ɗauka ya ta karanta da kansa, ko ya sami fassara da Hausan nan da aka yi, ya ce zai koya, zai yi barna da yawa. Akwai wajajen da inda aka rubuta su a Qur'ani ba haka ake faɗin su. To dole a yi masa talqin, ya saurara ko ya je ya karanta malami ya ji daidai yake karanta ko ba daidai ba. Duk wanda ya je ya koyi Qur'ani da kansa, yana zuwa yana fara karanta za a gane wannan ba wajen malami ya karanta. Indai ka san Qur'ani, yana fara karanta ga ce wannan barna yake, bai je ya koya ba. Kowane ilimi ma inda ya fara, yana fara magana ɗaya biyu a ɓangaren ilimi, za a gane cewa wannan ma ya yi taka hayi ne, bai je ya koyi wannan ilimin tun daga farkon sa. To shi yasa ya ce ya kamata ya ƙoƙari wajen fahimtar ilimi daga wajen malami. Wa bit ta'ammuli, da kuma lura, wa tafakkur, da tunani, wa kasaratal ma'ana wa kasaratit takrir ko takrar, da kuma yawaita maimaitawa, yawaita maimaitawa. Fa innahu idza kalla sabqu wa kasaratil kara ma'ana at-takrar, ya ce domin idan aka samu ƙarancin neman ilimi amma kuma maimaita shi ya yawaita, fa innahu idza qalla sabaqu wa kasarat takraru wa ta'ammulu yadruku ko yudraku wa yufhamu. Yace domin idan aka samu ƙarancin neman ilimin, ma'ana neman ilimin ana bin sa kaɗan kaɗan kaɗan, aka yawaita kuma maimaitawa, aka yawaita maimaitawa da kuma lura, to yudraku, za a riska abin da ake so a riska, sannan wa yufhamu, kuma za a fahimta shi ilimi. Faqad qila, haƙiƙa an ce, hibzu harfaini khairun min sama'i wiqraini, ko ka mana ka haddace harafi guda biyu, ana nufin kalma guda biyu kenan, shine harfai din a nan. Ka haddace kalma guda biyu shi yafi alkhairi daga a ce ka saurari abin da yake abubuwa masu nauyi wanda suke ba za ka iya ɗaukar su ba. Shine abubuwa masu nauyi guda biyu. To harafi biyu ko kalma biyu ka haddace su shi yafi maka alkhairi da a ce ka saurari abin da yake abubuwa masu nauyi masu yawa guda biyu. Sannan sai ya ce wa fahamul harfaini khairun min hifzi wikraini. Ka haddace harafi guda biyu shi yafi alkhairi a gare ka fiye da a ce ka ɗauki abin da yake mai nauyi wanda ba za ka iya haddace shi ba.
Sai ya ce wa iza tahawana fil fahami, idan yayi sakaci a wajen fahimtar ilimi, walam yajtahid marratan aw marrataini, bai yi ƙoƙari karo ɗaya ba ko karo biyu, ma'ana so ɗaya ko so biyu, ya atadu zalika, to zai saba da hakan, ɗabi'arsa za ta zamto ya saba da sakaci wajen wannan ilimin. To shi sa ya ce wai za ta hawana fil fahami, idan ya sakaci a cikin fahimta, walam yajtahid, bai yi ƙoƙari ba, marratan so ɗaya aw marratan ko so biyu, ya atadu zalika, zai saba da hakan, zai zamto al'adarsa. Fala yafhamul kalama al-yasir, ba zai taɓa fahimtar zance wanda yake kaɗan ba. Fayan baki ya kamata Allah ya tahawana fil fahami, ya ce sannan kuma ya kamata ko kuma bai kamata a ce yayi sakaci a cikin fahimta ba, bal yajtahidu, sai dai yayi ƙoƙari, wa yad'u Allah ta'ala, ya roki Allah madaukin sarki, wa yatadarra'u ilai, ya kankan da kai zuwa gare shi. Neman ilimi ana hada da addu'a, wattaqullah wa yu'allimukumullah, ku ji tsoron Allah sai Allah ya sanar da ku abin da yake muku wahala ko abin da ba ku sani ba. To ka ringa roƙa Allah, Allah ka fahimtar da ni ilimi kaza, Allah ka sa in fahimci ilimi kaza, Allah ka sa in haddace kaza. Kullum addu'a ake. Wa yad'u Allah ta'ala, ya roƙi Allah madaukin sarki, wa yatadarra'u ilai, yayi kankan da kansa zuwa gare shi. Fa innahu yujibu man da'a, domin yana amsa wanda ya kirawo shi, yana amsa wanda ya roƙe shi. Wa iza salaka ibadiya anni fa inni qaribun ujibu da'watad da'iya iza da'a. To shine wala yukayyibu, kada ya zamto wala yukayyibu, ba zai asara ba, marajahu, wanda ya fatan samun rahmarsa, shi Allah madaukin sarki ba zai taba asara ba. An shada na Sheikh al-Imam al-Ajallu Qawamuddin, ya rera mana waƙa a Sheikh al-Imam al-Ajallu Qawamuddin Hamad bin Ibrahim bin Ismail As-Saffar rahimahullahu ta'ala, a imla'an, yayi imla'i dictation kenan, lil Qadil Khalil bin Ahmad, ga alƙali Khalil bin Ahmad me a Asarkuzu ko menene Asajruzi ko Asajruziyu, fi zalika, a cikin haka. To sai ba da wannan waƙa sai ya ce ukudimil ilma hidimatal mustafidi wa adim darsahu ko wa adim darsa bi aklin hamidi, wa iza ma hafista shay'an a'iduhu summa akiduhu gayata ta'akidi summa alliquhu kai ta'uda ilai wa ila darasihi ala ta'amana ala ta'abidi ko wa iza ma aminta minhu fawatan fantadif ba'dahu li shay'in jadidi ma takrari ma taqaddama minhu itina'an bi sha'ani hazal mazidi zakirin nasa bil ulumi litahaya wala takun min ulin nuha bi ba'idi in katamtal uluma unsita hatta la tura gaira jahilin wa balidi. Ya gaya maka yake cewa uku dimil ilma, ka yi wa ilimi hidima, ana nufin ka dawwama wajen hidimtawa ilimi da wajen koyansa da ƙoƙari da neman fa'idantuwa, kakka gajiya, shine uku dimil ilma ɗin. Ka yi wa ilimi hidima, hidimatal mustafidi, hidimar ta wanda yake neman fa'idantuwa, hidima ta wanda yake neman fahimta ya samu fa'ida. In baka hidima ba za ka samu, in baka yi naci ba za ka taɓa samu. Ya ce wa adim darasahu, ka dawwama wajen karanta shi, wajen yin darasi shi wannan ilimin, bi aqalin hamidi, da hankali wanda yake abun godiya. Wa iza ma hafizta shay'an, idan baka haddace wani abu ba, a'iduhu, ka maimaita shi, summa akiduhu, sannan ka ƙarfafa shi, gayata ta'akidi, kaiwa matuƙa wajen ƙarfafawa shi wannan abun. Ana nufin saboda kada ya kuɓuce daga ƙwaƙwalwarka. To in baka haddace abu, maimaita shi, ka sake maimaita shi, ka sake maimaita shi.
Sannan kuma ka ƙarfafa shi, ma'ana kaiwa matuƙa wajen ƙarfafa. Summa alliquhu, sai ce sannan kuma ka rubuta shi, kai ta'uda ilai, dan ka koma zuwa gare shi. In kana so misali ka dan manta, zaka iya zuwa ka ɗauko wannan rubutun sai ka bibiya ka ga abin da ka manta a ciki. Wa ila darasihi, da kuma izuwa ga darasinsa, abin da ka karanta din. Ala ta'abidi, sannan wa ila darasi, zuwa ga karanta shi da kai. Ala ta'abidi, zai kasance akan har abada, saboda ka rubuta shi kuma ka haddace shi, ga haddacewa kuma ga rubuta. Wa iza ma mitta, wa iza ma aminta kai minhu fawatan, idan baka aminta daga gare shi ba kuɓutar wani abu, kubucewar wani abu daga cikin wannan ilimin, in baka aminta ba, to sai ya ce fantadif ba'dahu, sai ya ce kai gaggawa a bayansa, lishay'in jadidin, da wani abu sabo na ilimin kenan. Ana nufin idan baka aminta da wani ilimi wanda ka yi shi ba, baka haddace shi ba, to sai kai gaggawa zuwa ga wannan abun da ya kubuce maka lokacin da za ka yi sauri domin haddace shi, sannan kuma ka shiga sabon al'amari. To shine izama aminta minhu, idan baka aminta daga gare shi ba, fawatan, kubucewa ta wani abu, fantadif, ka yi gaggawa ba'adahu, a bayansa, li shay'in jadidin, ga wani abu sabo, ma takarari ma taqaddama min, tare da maimaita abin da ya gabata daga gare shi na wannan ilimin. Dan ka shiga sabon ilimi ya kamata ka bar wancan, ka dinga maimaita na bayan. Itina'an, ta hanyar lura, bi sha'ani hazal mazid, da sha'anin shi wannan wanda aka ƙara ɗin shi. To shine i'tina'an, tare da lura, bi sha'ani hazal mazid, da sha'anin wannan wanda yake wanda aka ƙara ɗin. Zakirin nasa bil ulumi litahaya, ya ce ka tunatar da mutane da ilimin muka, litahaya, domin su rayu. Ana nufin su rayu rayuwa mai daɗi, domin an ce man sara bil ilmi hayyan lam yamut abadan, wanda ya kasance da ilimi a raye to ba zai mutu ba har abada. Ko da ya mutu ba mutuwa ya ba, iliminsa yana nan, zai ci gaba da wanzuwa. To shi yasa ya ce zakirin nasa bil ulum, ka tunatar da mutane da ilimi, ka koya musu, da ta haya, domin su rayu. La takun min ulin nuha bi ba'idi, kada ka kasance daga ma'abota hankali kayi nisa da su, kakai musu nisa ma'abota hankali. Ulul ilmi wan nuha kenan, ga ma'abota ilimi sannan kuma ga ma'abota hankali. In ka tamtal uluma, ya ce idan ka ɓoye ilimi ko ilimin muka kana da shi ka ɓoye baka koyarwa, unsita, za a mantar da kai wannan ilimin, hatta la tura gaira jahilin, har ya zama to ba a ganin ka sai a matsayin jahili, wa balidin, da kuma ɗan ƙauye wawa kenan. Haka za a dinga ganin ka, saboda me? Baka ba da wannan ilimin ba. Ka san ilimin muka ka ɓoye ka taskace. Wanda ya san ilimi aka je za a yi masa linzami da wuta a ranar kiyama, ya san ilimi ya ɓoye bai karanta ba. To shine idza ka tamtal uluma, idan ka ɓoye ilimin muka, unsita, za a mantar da kai, hatta la tura, har ya zamto ba a ganin ka a matsayin kowa sai me? Gaira jahilin, in ba jahili ba, wa balidin, da kuma wawa. Sai ce ƙarashin baitin, summa uljimta fil qiyamati nara, sannan kuma a ranar kiyama za a yi maka linzami da wuta, ma'ana a jefa ka cikin wuta dalilin ɓoye ilimi. Summa uljimta kenan, sannan a jefa ka fil qiyamati, a ranar kiyama, naran, cikin wuta. Saboda hadisi ya tabbata daga manzo Allah yake cewa sallallahu alaihi wasallam, man alima ilman fakatamahu uljima yawmal qiyama bil jamin min nar. Wanda ya san wani ilimi sai ya ɓoye wannan ilimin, za a masa linzami a ranar kiyama, wannan ilimin nasa ya masa linzami ya kai shi har zuwa wuta. To shi yasa ya ce maka uljimta fil qiyamati naran wa talahab, ma'ana wa talahabat ko wa talahabat fil azabi shadid, ko wa talahabta Fil azabi shadid, sannan kuma za ka yi ta ruruwa, za ka yi ta ruruwa a cikin azaba wacce take mai tsanani. Domin ce kullama nadijat juluduhum badalnahum juludan ghayraha liyazuqul azab kullama awqadu naran lil harbi atfa'ahu Allah. Ko wancan ɓangaren kenan. To duk lokacin da aka saka su a cikin wuta suka narke, suka radaddige, suka narke, sai a mai da su, a sa musu fatu wanda suke sababbi don su sake ɗanɗana azaba ɗin. Yadda kake ɗan ƙarami sai an girmama ka, jikinka ya yi ƙanƙanta ga wuta, sai an ƙara girman sa don ta ji daɗin ci ita wannan wuta ko? Eh, samu zira'i 60 ko za a mai da girman ka. To za a jefa su cikin wuta, kamar yadda aka ce wasu sai sun zama kaman gawayi, za a fito da su, a sake gyara halittarsu, a sake mai da su. Kullama aradu an yakhruju minha u'idu fiha wa qila lahum zuqu azabal hariq. Duk lokacin da suka yi nufin sun taho bakin ƙofa za su fito daga wuta, sai a mai da su ciki. Mala'iku zabaniya su mai da su, su mai da su, sai u'idu fiha ko wa zuqu azabal hariq, ku ɗanɗana azaba wacce take mai ƙuna ta wannan wutar mai gobara. Wala budda li ɗalibin ilmi, babu makawa ga ɗalibin ilimi, min al muzakara, daga muzakara shine bita, wal munazara, da kuma tattaunawa tsakanin wani da wani, tsakanin kai da wani, ku tattauna, tattauna ta ilimi ba don ƙura juna ba. Wal mudaraha, da kuma yalwata bincike, shine mudaraha, ya zamto a yalo a wannan ya kawo hujja, kai ma ka kawo hujja, sai kai galaba a kansa don ƙara binciken ilimi da kuma sake ma'ana mutum ya gane iliminsa, ko kuma ya je ya ƙara bincike a ce to za mu tattauna akan kaza, ka je ka yi bincike, ni ma in je in yi bincike, wanda ya galaba akan wani shike. Ana samun irin wannan, ana haɗa ɗalibai ya zamto an yi abin da yake debate ko ɓangaren ko a addinance, a ce to menene ɓangaren kaza, shin sa niƙabi a musulunci wajibi ne ko ba wajibi ba ne, ko kowa je ya kawo hujjarsa sai ku tattauna. Eh, ai hujjoji za ka kawo dama ko sai a zo a yi munazara mudaraha ko sai ka zo ka kawo ka sai ka kawo wannan abin da ɗin ko hujjojinka da za su sa ya zamto wajibi, kai kuma hujjojinka ba za su sa ya zamto wajibi ba. Kamar Usaimin, Allah ya masa rahama, yana daga cikin malaman da suke ganin wajibi ne ko, musamman a wannan zamanin da fitina ta, ka je karanta littafin sa na Risalatul Hijab, yanda ya za ga ya zafafa ɓangaren hijabi, sai mace ba za ta ko idan ta ba za ta buɗe a niqabin ma, sai dai in zan ta buɗe ƙwaya ɗaya in za ta ga hanya. Shi haka ya ce dan ta ringa ta buɗe ido ƙwaya ɗaya dan ta ringa hanya, amma ta rufe gaba ɗaya ko ido ba za ta buɗe saboda fitina zamani ko. To shi yasa to irin wannan mudaraha kenan ko galaba, a zo a tattauna ta ilimi ka samu galaba akan mutum. Fayan bagi ya kamata an ya kuna bil insaf, ya kasance da adalci ko wata anni da kuma sannu sannu, wata amul da lura, wa ya taharraza an shagabi, sannan kuma ya kiyaye daga abin da yake fitina, walgadabu da fushi a lokacin da za su tattauna da wani dan ya ƙure ka a hujjoji, kai ya zamto ka kawo fitina akan wannan, ai ta rigima baran bara, ko kuma kai fushi ka ƙi karɓa. Fa innal munazarata, ya ce domin munazara tattaunawa da zaka yi da wani, wal muzakara da kuma bita, mushawaratun ko shawara ce. Wal mushawaratu inna ma takunu listikraji sawaf, ita kuma shawara tana kasancewa ne domin fito da abin da yake daidai. To shi yasa ake munazara din ma, a ce to zo, ko a ce zo a tsare kana kana faɗa wasu abubuwa a addini, zo ka ba mu hujjoji, ga mana littafin da ka ciro su, ko muƙabala, ko a zo a yi maka muƙabala, shine munazara din. A ce to zo zauna a nan, wannan ya jefa ma tambaya, wannan ya jefa ma tambaya, ka kada kanka, ina ka samu wannan hujjojin, dan a fitar da jahilai daga cikin abin da kake ɗora su a kai. To wannan ba laifi ba ne in dai dan wannan za a yi, amma dan ƙura juna ne, wani ya fi wani ilimi, ko dan nuna na fi ka ilimi, wannan bai halatta. An gane ko? To shi yasa yake ce maka ita wannan mushawara tana kasancewa ne dan fitar da abin da yake daidai, Ba daga abin da yake ba daidai ba. Wa zalika, hakan yana kasancewa, inna ma ya hasulu bit ta'ammuli, tana kasancewa ne da lura, wata anni da kuma sannu sannu, wal insaf da adalci. Dole a yi adalci, wanda ya zo ya dace da daidai a karɓa. In ni na yi kuskure na karɓa, in shi ya daidai na karɓi nasan, shi ma in ni na daidai ya karɓa. Shi ne insaf. Wala ya hasulu bil gadabi, ita munazara da muzakara ba sa kasancewa da fushi, wa shagabi ko da kuma fitina, motsa abin da yake sharri da kuma mai nufatan mutum da sharri, ka fitin mutum, ka motso sharri. Fa in kanat natijatuhu ilzamal khasmi fala tahillu al munazaratu. To sai ce idan ta kasance ita wannan munazara da ya zamto natijar result ɗin da ake so a gani, ina ya jira mu gama, ya jira a gama karatu, ai ba zan iya tashi muna karatu ba. Wa in kana natijatuhu, idan natijarsa kasance wannan munazara da zaka yi da mutum ko tattaunawa da zaka yi da wani shine ilzamal qasim, dan ka lizumci ka samu nasara akan wanda kake kusuma da shi, wala tahillu almunazara, to wannan munazara ba ta halatta. An gane ku? Wa inna ma tahillu li izharil haqq, kadai tana halatta ne domin bayyana abin da yake gaskiya, wa tamwihu, da kuma me fitar da a ko tamwih shine a talbis ko sanya kokwanto, to sai ya zamto an fitar da abin da yake kokwanto daga cikin mutane. Wal hilatu fiha la tajuzu, dabara a cikin ta baya halatta. Ita wannan munazara din kai wayo kai dabara bai halatta, illa idza kana al-khasmu muta'annitan, sai dai idan ya zamto shi wannan wanda kake kusuma da shi kake tattaunawa da shi muta'anniti ne, ma'ana wanda ya zamto mai neman kuskuren ma'abocinsa ko kuskuren abokinsa, ta'annuti kenan. Idan ya zamto kuna tattauna da mutum, shi neman kuskuren ka yake kawai, ba wai neman gaskiya yake ba ya fahimta ya karɓa, a dan ya samu kuskuren ka, to sai ya ce baya halatta sai dai in ya zamto haka. La ɗaliban lil haqq, ba wanda yake neman gaskiya ba. Wa kana Muhammad bin Yahya rahimahullahu ta'ala idza tawajjaha alaihi al-ashkalu, shi wannan bawan Allah Muhammad bin Yahya idan ya zamto ya fuskanci kokwanto, walam yahdurhu al-jawabu, amma amsar bata zo masa ba, wata tambaya da aka yi masa yana ta kokwanto, kaza menene amsarsa, kaza menene daidai, ya kulu sai ya ce ma alzamtuhu lazimu, ko ba alzamta mu a gare ni dole sai na faɗe shi ba a wannan lokacin. Sai ya ce wa ana fihi nazir, ni zan je in yi nazari a cikinsa, zan yi bincike in nazari tukuna, ba zan faɗa a ce dole sai yanzu na faɗe shi. Shi wannan abu in ya samu iskali kenan. Wa fawqa kulli zi ilmin alimin, a saman kowane ma'abocin ilimi akwai masani fiye da shi, ko da ilimin ka akwai sama da. To sai ya ce wa fa'idatul mudaraha, abin da yake fa'ida ta wannan mudaraha din shine a zo a tattauna a galaba akan wani, wal munazara da kuma tattaunawa, aqwa min fa'idati mujarradit takrar, ita tafi ƙarfi fiye da fa'ida ta mujarradin maimaita karatu. Li'anna fiha takraran, domin a cikinta akwai maimaitawa, akwai maimaitawa, wa ziyadatan da ma ƙari akan wani ilimin. Dole sai ka yi bincike, ba iya abin da ka je nema ba za ka samu, sai ka nemo kaza, ka nemo kaza, ka nemo kaza. Baƙar kila kamar yadda da ake a kamus ake amfani da shi, ba na waya da za ka yi sacin yanzu, dole a takarda za ka je kafin ka nemo kalma ka samu kalma 100 ko guda 20 ka ƙaru da su lokacin da kake bincike. Amma yanzu da za ka rubuta kalma kawai iya ita zai kama, baka ƙaru da wasu ilimin muka ba. Da dole sai ka buɗo littafi ba na intanet, sai ka je ka ɗauko littafin ka nemo tun daga harfin alif, sai ka nemo ko kalmar da kake so daga alif ta fara ko daga ba'un, sai ka je inda ba'un take sai ka nemo, za ka ga wata kalmar mai ba kaza kaza amma ba ita bace.
Sai ka fahimci ashe wannan kalma kaza ce. Ka je neman kalma guda ɗaya, ka samu ƙarin guda 10 ko guda 20. To shi yasa ya gaya maka ana samun ziyada, ƙari. Faqad ƙila, an ce mudarahatu sa'atin, ya zamto a yi mudaraha na wani ɗan lokaci, ko kuma a yi mudaraha ta wani ɗan lokaci, khairun, shi yafi alkhairi, min takrari shaharin, da a ce an maimaita su a ma'ana wata guda. An gane mudarahar da za a zo a zauna a fitar da ilimi, a fito da abin da yake daidai ta awa ɗaya, ya fi a yi ta maimaita ilimi wata guda. Walakin iza kana ma'a ma'ana munsafin salimi ɗabi'a, sai dai idan ya zamto kayi wannan mudaraha da wanda yake tsayuwa a tsaka-tsaki, wanda yake da kubutacciyar ɗabi'a, ɗabi'arsa kubutacciya ce, ba mara kyau ba, bata karkace ba. Wa iyyaka wal muzakarata ma'a ma'ana ma'a muta'annitin, ya ce na hane ka daga muzakara ilimi, tattauna ilimi ko bita ilimi da wanda yake muta'annit, wanda yake mai neman sharrinka da neman kuskurenka, shine muta'annit. Gaira mustaqimin, ko kuma ya zamto wa iyyaka wal muzakara ma'a muta'annitin, na hane ka daga muzakara, shine maimaita ilimi da wanda yake karkakat, ma'ana karkatacce, gaira mustaqimin, ba wanda yake miƙaƙƙe ba, mustaqimi tsaba ko wanda yake da miƙaƙƙiyar ɗabi'a. Fa inna ɗabi'ata mutasarriyatun, domin ɗabi'a tana kasancewa mutum, ma'ana takan iya tasiri ga mutum, takan iya zuwa mutum ta samu mutum ta tasiri a kansa. Ma'ana ɗabi'a zai zama mutasayyiriya, mutasayyira, mutasarriya, ko za ta taso daga wajen wannan ta dawo wajen wannan, shine fa inna ɗabi'ata ma'ana mutasarriya. Wal akhlaqu muta'addiya, sannan kuma ɗabi'u sukan iya kaiwa zuwa ga wani suma, daga wajen wannan su kai wajen wannan su tasiri a kansa. Wal mujawaratu mu'assiratun, sannan abokantaka tana tasiri ga aboki. Kamar yadda muka karanta a baya, wanda ya zamto mai ƙwaƙwalwa ko ajwal balidi ilal balidi ko sari'atun, aka ce wa jahilci ko kuma rashin ƙwaƙwalwa wanda yake mara ƙwaƙwalwa ga wanda yake mai ƙwaƙwalwa, tasirin wannan mutum ne mara ƙwaƙwalwa, tasirin da zai masa shi wanda yake mara ƙwaƙwalwa, aka ce sai kame kal jamru tuda ufir Ramadi, kaman garwashi ne za a sa shi a cikin mai toka, saurin mutuwar garwashi a cikin toka, to haka mai daƙiƙi yake tasiri akan wanda yake mai ƙwaƙwalwa, ko mai mummunar ɗabi'a yake tasiri akan mai kyakkyawar ɗabi'a. Yanda za ka sa yanzu garwashi a cikin toka, saurin mutuwarsa. An gane ko? To shi yasa ya ce wal mujawaratu mu'assiratun, abokantaka tana tasiri. Wa fi shi'ri allazi zakarahu al-Khalil bin Ahmad rahimahullahu fawaidun kasira, ya ce a cikin waƙa wacce shi al-Khalil bin Ahmad ya ambata, Allah ya masa rahama, akwai fa'idoji masu yawa. Lokaci yayi? Eh? Nawa ake kira? Ya riga ya wuce ma kenan. Za mu tsaya dama zai wa kadi kila ko zai kawo al-ilmu min shartihi liman khadama, ko bari ma makaranta wannan baitin na ƙarshe. Al-ilmu min shartihi, ilimi yana daga cikin sharaɗinsa, liman khadama, ga wanda ya hidima, ya masa hidima. Ko daga cikin sharaɗin ilimi sai kai wannan ilimin hidima, kayi ƙoƙari. Sai ya ce me an yaja alan nasa kulluhum khadama, da ya sanya mutane dukkaninsu masu yi masa hidima, shi wannan ilimin inda ana so a san shi kenan. Wannan shine ko wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi sallam. Wa assalamu alaikum.
Sannan kuma muna buƙatar al'umma ga duk wanda ya ga bidiyon mu ya yaɗa shi ta hanyar group group na kamar WhatsApp, ga kuma abin da ya shafi su TikTok Facebook, hanyar dai sadar da zumunta. Ya kamata duk wanda ya kalli bidiyon mu ya yada shi. Sannan kuma ga masu son su kawo wannan tasha ziyara, hanya a buɗe take. Za su iya tuntuɓar Malam Mustapha ta hanyar lambarsa, sannan su yi masa magana. Hanya a buɗe take in Allah da. Kamar misali matasa, kowa inda yana so ya kawo ziyara a wannan tasha, hanya a buɗe take.